Ba zan dai gaji da amsa ba. Gaskiya Saima 'yar uwa ce ta jini, amma dai ƙawance ya haɗa mu da harkar fim. Kusan na santa ne ta dalilin fim. Amma a lokacin mutane da yawa ba su san ni ba, sai a hankali a hankali through ita aka sani.
Aka sani.
Eh, saboda ta riga ni shigowa harkar.
Na gane.
Eh, amma ba 'yar uwa ce ta irin ta jini haka wanda za a ce ai danginmu ɗaya ko wani abu, amma 'yar uwa ce ta musulunci ya haɗa mu wannan. Eh, sai kuma ƙawance da harkar sana'ar mu da ta zo iri ɗaya.
Aunty DJ.
Na'am.
Kina da wata aminiya Fandi. Idan har na faɗi sunanta daidai, ta ana yawan ganin ku tare. Yanzu dai na ji labari ba yan macijiya ne ake cewa ne ba a jituwa. Me ya faru? Wani abu ne kika yi da kin sani yin shi a shiganki harkar Kannywood? Duk wani series da ake yi a yanzu, Aunty DJ kina ciki. Ya kike yi? Ya kike iya sarrafa wannan time ɗin? Ya kina can kina nan? Kina samun lokaci ki huta? Aunty DJ, menene idan aka yi miki za a iya ɓata miki rai? Sannan menene idan aka yi miki za a iya a faranta miki rai? An kawo ki masana'antar Kannywood. Hasali ma ana kiran ki da inkiyanta Hadizan Saima. Menene alaƙar ki da ita? ‘Yar uwarki ko kuma aminiya? Yanzu mutum biyu zan baki. Shehu Hassan Kano, Rabiu Rikadawa.